Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Sunana Muhammadu Bello Turji. Al'ummar duniya, kamin ma in faɗa wani zai ce to ga yanan fa. Insha Allah to ga mu nan dai ɗin in Allah ya yarda cikin ƙoshin lafiya. Don haka muka fito mu sanar da ku al'ummar duniya muna cikin ƙoshin lafiya, kuma muna yi muku fatan alkhairi, ‘yan uwanmu musulmi na faɗin duniya baki ɗaya. Al'ummar musulmi, mun fito ko yau akan wani faifan bidiyo da muka saki kwana-kwanan nan 30 ga watan Oktoba, ranar Litinin. Shi yasa yau ma za mu fito mu sake wani bayani akan wanda bai fahimta ba, yau ma sai ya fahimta daga inda muka tsaya. Ranar mun je muna yi muku matsala akan matsalar mu ta jihar Zamfara, muna yi muku magana a kanta, ‘yan uwana musulmi na jihar Zamfara, Bafulatani da Bahaushe, duka ina yi muku fatan alkhairi. A madadin al'ummar jihar Zamfara, ina kira gare ku, ku zo mu haɗe kai da Fulani da Hausawa, mu haɗe kai mu zauna lafiya. Ya fi ka kira wanda a Ingila ka ce mai Bello Turji ya kashe ka. Ya fi ka kira wanda a Amerika ka ce mai Bello Turji ya kashe ka. Al'ummar jihar Zamfara, idan za ku koma baya ku tuna babba da yaro, insha Allah ina tabbatar muku duk wanda shekara 40 ya san da wannan magana da za ni gaya muku. Gada ku ce Bello Turji ya cika ku da yawan surutai ko yawan jaye-jaye, ku fahimci maganar Bello Turji, ku bar fahimta da abin da yake yi, ku fahimci maganar shi shine gaskiya abin da ake faɗa muku. Kalmar nan ɗaya ce da ba ku taɓa yarda ku gane gaskiya ba, da kun gane ta, ai da ba ku har da kanku yanzu al'ummar jihar Zamfara. Kun ga matsalar ku ta shahi Sokoto, ta shahi Niger, ta shahi Kebbi, ta shahi Kaduna, ta shahi Katsina. Duk wani wanda bai gaya ma haka ba, wallahi ba cikakken ɗan jihar Zamfara ba ne. A lokutan da muke yi gare ku, Yarima shine gwamna na farko wanda ya asasa tashin hankali jihar Zamfara. Amma yanzu sai a ce Dauda ko Matawalle, saboda zamanin su ake siyasa. Yarima bai samu 'yan adawa ba, ai da ba a ce mai ba shi asasa jihar Zamfara ba. Abin da a hujjar Bello Turji ko kuma dalili, a lokacin Yarima aka yi ɗan kurman Galadima, akwai wanda bai san da shi ba, akwai wanda bai san da su Bala Mai Gora ba? Wa ya assasa su? Wa ya sa su kashe declaring ɗin kashe al'umma na jihar Zamfara Fulani? Wa ya yi? Yarima ya assasa su, ya zo ya sare dazuzzuka. Kuma duk wani ɗan jihar Zamfara da ke mamaki hakan ga lokacin da Yarima na gwamna na biyu, ya ɗauki 'yan banga ya ba su gorori, ya ba su fitillu, ya ba su me. To wa ya fito ya magana ce a sa ƙungiyar, a sa Fulani daga ciki? A faɗa mana wanda ya ce a sa Fulani daga ciki. Kaga haka ba a sa Fulani ba. Saboda haka muke zargin cewa Yarima shi ya asasa tashin hankali. Lokacin da aka gama sare muna dazuzzuka bayan Yarima, ‘ya'yan bangan nan aka yi unhwani da suwa su je su ta azama ga karmamin gona su azama haraji. Suka jawo ‘yan sanda, suka ɗora kes da ‘yan sanda da su da sarakuna. Duk wanda ɗan asalin jihar Zamfara ya san haka matsalar nan ta zo ba. Aka bayan an yi haka, Mamuda ya zo, aka yi ta shari'a da sauran sarakuna na Fulani na jihar Zamfara, amma Allah da iko ne ba a kai ƙarshe ba. Duk wani ɗan jihar Zamfara ya san da wannan magana da nake. Na biyu, Abdulaziz Yari ya zo, ya assasa su, ya ɗauko har matsafa, ya ɗauko me an ka ce ba su halwa, su je su yi declaring su ƙare al'ummar Fulani a jihar Zamfara. Ba mu ji wani ciyaman na Miyetti Allah ba ko ta ƙungiya ta Miyetti Allah tana magana a wannan lokacin. Kowa ya yi shugar a ce ɗan ta'adda ne. Ba mu mamaki ba a yanzu da muke. Ba mu yi mamaki a yanzu da muke. A ce wai wani Bafulatani na hitowa ce shi ba da yawun mu muka wannan abu ba, ba mu ji wuya ba. Ba mu yi mamaki ba, saboda wanda a cikin birni ya gina ne da ɗan bulo, ana ta ana anshe shanun ƴan uwanmu da ke daji, me yake fahimta da shi? Ille ya hito ya yi wanka da sabuni ya ce shi bai san da wannan matsala ba. Amma ya koma abin da Turji ya faɗa bai san da shi ba. Akwai wanda bai san da wannan matsalar ba a Zamfara? Eh, shi ne tambayar mu al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka in gobe gwamna Da mai girma shugaban ƙasa ya yi niyya, aka dakatar da ƙungiyar sa kai, aka dakatar da ƙungiyar 'yan banga, tunda ba mu san ga sun kayo karatu ba. Ka tuna fa yanzu abin da za mutum mara hankali zai unguwani da shi yanzu ba dai da Dauda ya ɗauke su ba. Ga mai hankali da Dauda ya ɗauke su kwas na wata 3 wani sun kai. To ina sun kai karatun da za su a mutane hukunci? A ina sun kai karatun? 'Yan banga ne an kawa kwaskwari ma za su je su kashe muna al'ummar Fulani. Kuma mun faɗa muku, mun ƙara gaya muku, in dai ba da zaman lafiya ba, billahi azim ba za mu bar abin da muke yi ba. Kuma wai ku ganin kamar mun ji tsoro. Ha.